Jamhuriyar Benin, Michael Kuduson, RFI Hausa.
To, Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi a ƙoƙarin da suke don ceto ɗalibai da malamansu da aka sace a jihohin Borno da Oyo. Kazalika, 'yan majalisar sun sabunta kiraye-kirayensu na ganin an samar da 'yan sandan jihohi. Wasu zababbi biyu daga kudancin ƙasar ne suka shigar da buƙatar a zaman da majalisar ta yi jiya Talata. To, iyayen yara 42 da aka sace daga makarantar firamare da ƙaramar sakandare ta Musa da ke ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno da ƙungiyoyin fararen hula sun zargi gwamnatin tarayyar Najeriya da yin biris da lamarinsu, tare da mayar da hankali kan ɗaliban da aka sace a jihar Oyo. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da wannan labarin.
Iyaye da ƙungiyoyin fararen hula sun bayyana cewa gwamnati ta nuna kulawa da ɗaukar mataki cikin gaggawa wajen mayar da martani ga harin da aka kai aka sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo, wadda ya faru rana guda da na jihar Borno. Ga abin da wasu daga cikin iyayen ke cewa.
Yanzu gashi abu ya faru a kudu, yanzu an tashi aka ce duk Najeriya kowa yanzu ana ta magana kai. So mu wani abu mun kasa gane, shin mu ba 'yan Najeriya bane ko me ake nufi da mu ne haka?
An ɗibi yara a nan wajen kwana da kwanaki, amma babu wani wanda aka wakilta aka ce masa ya zo shi ya duba ko kuma a yi wani abu da ya takamaimai a kai. Wannan abu ne da bai dace ba.
A nasu ɓangaren, ƙungiyoyin fararen hula a jihar Borno sun ce ba su ga wani gagarumin shiga tsakani daga gwamnatin tarayya tun bayan afkuwar lamarin ba, duk da cewa sace-sacen mutane na ci gaba da zama babbar barazana ga al'ummomin yankin. Malam Abdullahi Ibrahim na ɗaya daga cikin gunguyen fararen hulan.
Aka da yake abun saurayi ne, ba wai don Allah ake ba, kawai aka je aka tare a can Oyo. To Oyo ta fi Borno ne ko Oyo ta fi sauran Najeriya? Kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi akan.
Yayin da iyalai ke ci gaba da jiran labarin kuɓutar da 'ya'yansu, al'ummomin yankin na fatan gwamnati da hukumomin tsaro za su ƙara kaimi domin ganin an dawo da yaransu gida cikin gaggawa. A baya dai gwamnan jihar Borno, Profesa Babagana Umara Zulum, ya ce za a yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin an ceto waɗannan ɗalibai.
Mun ba su haƙuri, su yi haƙuri. Federal Government of Nigeria da sojoji da police da DSS duka muna aiki don saboda mu samu wayannan yaran. Kuma wanda su Boko Haram da suka ɗauke su, suma ina roƙon su su bari wannan yaran don saboda yara kankana ne.
Masana harkokin tsaro na cewa daidaito wajen mayar da martani ga matsalolin tsaro a sassa daban-daban na ƙasar na da muhimmanci wajen ƙarfafa amincewar jama'a ga gwamnati. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To, an tabbatar da mutuwar aƙalla mutum 39 sanadiyar barkewar cutar kwalara a yankuna bakwai na jihar Borno, a yayin da wasu mutum sama da 4,000 suka harbu da ita. Shugaban cibiyar hana yaduwar cutuka na ƙasa, Dr. Jacob, ya tabbatar da hakan a taron gaggawa don duba hanyoyin magance cutar da ya kira jiya Talata. Jacob ya ce gwamnati ta ɗauki matakan kai ɗauki ga jama'ar a yankunan da lamarin ya fi kamari. A Mali, rundunar sojin ƙasar ce ta sanar da ƙaddamar da jerin hare-hare a kan 'yan ta'adda a tsakiya da kuma arewacin Bamako, daidai lokacin da tawagar manyan motocin dako suka isa babban birnin ƙasar. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana wannan rahoto.
Rundunar sojin Mali ce ta fitar da sanarwar da ke bayyana cewa dakarunta sun yi barin wuta kan 'yan ta'adda a yankunan Kulikoro da Mufti a ƙarshen makon da ya gabata. Haka zalika, an ji ƙarin saukar bama-bamai da safiyar jiya Talata a birnin Kidal na arewaci, inda gidaje da dama suka rushe yayin da wani mazauni yankin guda ya ɓace. 'Yan tawayen Abzinawa da birnin na Kidal ke ƙarƙashin ikon su sun tabbatar da afkuwar harin, inda suka ce babu wanda ya rasa ransa, ko da yake kawo yanzu ba a tabbatar da hakan ba daga sauran majiyoyi. Duk da cewa rundunar sojin Mali bata sanar da harin na Kidal ba, amma dai ta ce ta kai hari yankin Koulikoro, inda ta samu nasarar halaka 'yan ta'adda akalla 65, baya ga lalata wata maɓoyar 'yan ta'adda a kusa da Sofara da ke yankin Mufti. A gefe guda kuma, rundunar ta ce tawagar manyan tankoki 765 sun isa Bamako tare da rakiyar dakarun ƙasar, duk da haramcin shigar da kayayyaki da mayaƙan jinin da ke da alaƙa da Alka'ida suka kakaba a ƙasar ta yammacin Afirka.
To, ministan harkokin wajen Ghana ya roƙi shugabannin kamfanoni da 'yan kwangila da su samar da guraben aiki ga 'yan ƙasar da aka dawo da su daga Afirka ta Kudu, a wani mataki na ƙoƙarin shigar da su a harkokin yau da kullum. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook jiya Talata, Mr. Ablakwa ya buƙaci masu kamfanoni su yi aiki tare da jami'an hukumar da aka samar domin aiwatar da wannan tsarin. Ministan harkokin wajajen ƙasashen 50 na ziyara na Afirka kenan na ziyara a Seoul, babban birnin Koriya ta Kudu, inda suke gudanar da taro irinsa na farko domin ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasar da Koriya da nahiyar Afirka. A halin da ake ciki, ɓangarorin biyu sun kulle yarjejeniyar da a ƙarƙashin ta Koriya ta Kudu za ta zuba jari don bunƙasa fannin samar da abinci.
Yayin da su kuma ƙasashen na Afirka za su baiwa Korean damar amfana da arzikinsu na ƙarƙashin ƙasa. Haka ɗan daga cikin jawabin ministan harkokin wajen Koriya ta Kudu Shuhun.
Yau mun haɗa nan ne a daidai lokacin da siyasar duniya ke sauyawa cikin sauri da bazata, yayin da su kuma ƙasashen Afirka ke ƙara kima da tasiri kan tattalin arziki da diflomasiyya a matakin ƙasa da ƙasa.
Ministan wato harkokin Koriya ta Kudu. To, gwamnatin Amurka na shirin aiwatar da matakin takaita ba da biza daga 50 zuwa 20 a ƙasashe da dama na Afirka, ciki har da Najeriya. Matakin na nufin daga yanzu Amurka za ta rage yawan biza da take bayarwa ga masu son shiga ƙasar daga wasu ƙasashen Afirka. Ƙasashen da matakin na Amurka ya shafa sun haɗa da Najeriya da Cote d'Ivoire ko Ivory Coast da Ghana da Addis Abeba da Cape Verde da Afirka ta Kudu da Senegal da Dar es Salaam wato Tanzania da Djibouti da wato Kampala da kuma Kigali da Rwanda da kuma wasu sauran ƙasashen. To, Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce adadin masu kamuwa da cutar Ebola ya ragu matuƙa idan aka kwatanta da farkon ɓullar cutar. OMS ta ce a ƙasashe biyu da cutar ta fi barazana, wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Uganda, adadin masu kamuwa da cutar ya ragu da 906 zuwa 16 kacal, yayin da yawan waɗanda aka tabbatar sun kamu da cutar ya tsaya a 330. Kakakin hukumar ya ce bayan an gudanar da aikin tantancewa, an cire mutane da dama daga cikin waɗanda ake zargin sun harbu da wannan cuta. To, rahotanni da ke shigowa sun ce an dakatar da zirga-zirga a filin tashi da saukar jiragen saman Kuwait bayan wani hari da aka kai da jirage marasa matuƙa ya lahanta wani ɓangare nasa. Rundunar sojan Amurka a jiya Talata ta shaida cewa ta yi nasarar kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da aka harba daga Iran kan sansanoni da kuma ƙawayenta a yankin. Wani harin jirgi mara matuƙi da.